Ɗan bindigar nan Bello Turji a ƙaramar hukumar Shinkafi a jihar Zamfara. Cikin wata sanarwa da jami'in hulɗa da jama'a na rundunar da ke yaƙi da 'yan bindigan a arewa maso yamma, wato Operation Fansan Yamma, ya fitar, ya ce dakarun sojin sun ƙaddamar da hare-haren ne kan maɓoyar 'yan bindiga a ranar 10 ga watan Janairu. Ga Khalifa Shehu Dokaji da ƙarin bayani.
Sanarwar rundunar sojin ta Najeriya dai ta ce ta samu nasarar lalata sansanin gawurtaccen ɗan bindigar nan Bello Turji a yankin Fakai da ke ƙaramar hukumar Shinkafin Zamfara ne a wani hari na haɗin gwiwa da suka kai tare da rundunarsu ta sojin sama. Sanarwar, wadda mai magana da yawon rundunar ta Fansar Yamma ya fitar, Colonel Abubakar Abdullahi, ya ce sun yi nasarar lalata sansanin Malam Iliya, inda suka halaka 'yan bindiga 25 tare da raunata fiye da 18. Haka kuma ya ce a lokacin sumaman sun kuɓutar da mutum bakwai da 'yan bindigar suka yi garkuwa da su. Haka kuma sanarwar ta ce tun bayan harin da suka kai sansanin na Bello Turji da ya tarwatsa su shi da yaransa, Turjin ya yi batan dabo. A ɓangare guda kuwa, a jihar Kebbi da ke makwabtaka da jihar ta Zamfara, rundunar 'yan sandan jihar ne suka tabbatar da mutuwar wasu ma'aikatan kamfanin sadarwa na Zen a wani hari da 'yan bindigar suka kai a baya-bayan nan. Mai magana da 'yan sandan jihar, CSP Nafi'u Abubakar, ya ce 'yan bindigar wanda suke zargin mayaƙan Lakurawa ne sun kai musu hari ne a lokacin da suke tsaka da aikin sanya karfen makalar kayan sadarwa ga hukumar shige da fice da ke ƙauyen Gumki a jihar ta Kebbi. Ga dai ƙarin bayanin da ya min.
Su wannan 'yan ta'adda da ake tuhumar cewa na Lakurawa ne sun kai hari a wani ƙauye ne ake ce Gunki cikin ƙaramar hukumar mulki ta Arewa. So da jin wannan labari, mai girma kwamishinan 'yan sanda na jihar Kebbi da shi da controller na shige da fice na jihar Kebbi sun garzaya sun je wurin. Su injiniyoyin wurin uku daga ciki Allah ya musu rasuwa, da shi wani mai gadi ɗan ƙauyen Gunki da suka ɗauka zai kula musu da kaya.
To babu jami'an tsaro ne dama ko jami'an ku a wajen lokacin da aka kai harin da kuma tabbatar da tsaro a yankin?
Eh to, kusan za a ce wurin yana iyaka Najeriya da Nijar. 'Yan mitoci kaɗan ne a tsakani. Kuma a lokacin da suka je wurin aikin ba tare da jami'an mu suke ba.
To daga ina kuke tunanin su Lakurawan suka kai musu harin?
Eh to, da yake yanzu babban ofishinmu na binciken manyan laifuka, to State CID, suna bincike a kai. In sun kammala bincike za mu samu ainihin daga ina ne suka zo, kuma bayan sun aikata wannan mummunan ta'adi ina suka wuce kuma.
Kamar akwai mutane da suka tafi da su baya ga wanda suka halaka?
A'a, sun gizo sun harbe su shi kenan suka wuce, ba su tafi da kowa ba, ba su ɗauki komai ba kuma.
Wannan dai na zuwa ne yayin da bayanai daga karamar hukumar Muradin ta jihar Zamfara ke cewar tuna aka yi jana'izar 'yan aikin sa kai su 17 da suka mutu a harin, yayin da wasu ke kwance a asibiti, da wani jirgin yaƙi da ake zargin na sojin Najeriya ne ya kai musu hari bisa kuskure a ƙauyen Tungarkara. Sai dai sanarwar da mai magana da yawon rundunar ta Fansar Yamma ya fitar, Colonel Abubakar Abdullahi, kan nasarar da suka samu na lalata sansanin Bello Turji, bata ce komai kan batun ba. Khalifa Shehu Dokaji, sashen Hausa na BBC a Abuja, Najeriya.
Ga Mai Biredi TV, Mai Biredi TV, ga Mai Biredi TV, faɗakar ruwa, nishaɗi, sai Mai Biredi TV.
Gagara gasa online TV, Mai Biredi TV, gidan TV mai faɗakarwa, tare da nishaɗantarwa.